بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا. إن الله عليم قدير.
Shukran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan uwa musulmin masallacin Nasarawa a nan Kwantagora, Kwantagora Local Government, Niger State, Nigeria. Yan uwa shugabanninmu da suke high table, baƙi da 'yan gida, malamai da ɗalibai, shugabannin agaji da manyan alaramomi, maza da mata masu sauraronmu daga Prestige Radio da Landmark FM da media ga baki ɗaya, muna gaishe ku da gaisuwar Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ne 5 ga Ramadan, hijira shekara 1443, ya yi daidai da 16 ga watan Afriri, shida afwan, 6 ga watan April, miladiyar haihuwar Annabi Isa da Maryam in saha alaihi salatu wassalam, shekara 2022. ‘Yan uwa musulmi, muhimmiyar sanarwarmu ta farko a yau shine ya rage kwana 10 in Allah ya yarda da mu yi launching na marayu ‘ya'yan matattu kafin a yi namu muma in mun mutu. Saboda haka mun ba ku sanarwa domin ku sanar da dukkan wani wanda yake da hali na tallafawa manya da ƙanana. Ba za mu fara karɓan taimakon ba yanzu, amma dai sanarwa ne gare ku cewa 15 ga Ramadan ita ce ranar Asabar. In Allah ya yarda, da mu da shugabanninmu har da mai martaba Sarkin Sudan da tajiranmu da ma'aikatanmu da 'yan kasuwa, za mu zo mu ƙaddamar da gudunmuwanmu a wannan fili domin tallafa ma a marayu bayin Allah waɗanda gatansu shine Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Baya ga haka, 16 ga wata Lahadi, bayan gabatar da karatu, in Allah ya da za mu ƙaddamar da gudunmuwa na launching ga matanku in Allah ya da da iyayenku su.
Su ma su ba da nasu gudunmuwa insha Allah. Muna roƙon Allah ya azita mu da ayyuka kyawawa, ya sa rayuwarmu ta zama mai albarka. Muna Suratul Nahali, aya 68. In ba ku manta ba, kwana biyu Ubangiji Subhanahu wa ta'ala a wannan sura yana ci gaba da karanto mana ni'imomi da abubuwa daban-daban waɗanda ya yi don amfaninmu a cikin wannan sura a ɓangaren tauhidin rububiyya. Hikima ita ce domin a tunatar da ku cewa ayyukan Allah da kuke iya ji ko kuke gani ko kuke iya taɓawa, wani lokaci ma ku ci ko ku sha, ni'imomi ne da ake son yadda da su cewa daga Allah ne, ya zaburar da ku zuwa ga tauhidin uluhiyya, ya ƙarfafe ku da bautan Allah shi kaɗai, da kuma zaburar da ku ga sha'awar addini, domin duk abin da kuka yi ma Allah na bauta ba ku biya shi ba, za ku dai yi ne iya gwargwadon abin da ya sawaka. Kuma sannan ayoyi ne da suke ƙara gwada muku cewa tabban Allah gaskiya ne, ku ƙara imani bayan imaninku. Liyazdadu imanan ma'a imanihim. Iqra.
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون.
Subhanahu wa ta'ala yana magana da masoyin shi Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko kuma abokin sauraron wannan aya a kowane irin lokaci. Sai aka baka labari, mai ba da labarin nan shine Allah, cewa wa auha ilan nahli, Ubangiji ya yi wahayi zuwa ga ƙudan zuma. Wannan shine wahayul ilham, wahayi na cusa tunanin a yi abu, kuma Allah ya baka iko sai ka yi. Rubama za ka yi tunanin yin wani abu, amma kuma a hana ka izini, har ka ce sai da ku na yi tunani ya kamata in yi kaza ban yi ba. To abin da ake ce ma ilham shine wani abu mai kyau sai a cusa maka tunanin shi, kuma sai ka ɗabbaƙa, sai ya zama maka alkhairi. To irin shi ne aka yi ma a ƙudan zuma. Kamar yadda kuka sani, duk abin da ya shahi kalmar ƙuda ko kuma ƙuje a sakkwatance, iyakar daɗewar shi duniya kwana 40. Don haka ƙuda duk wanda ya daɗe, ya yi tsawon rai, ya daɗe kwana 40 zai bar duniya. Wanda shi kuma zuma ɗaya ne daga cikin nau'in halittar ƙuda, don haka ake ce da shi ƙudan zuma, don hai'a na halittar su iri ɗaya ne. Waɗanda ke da matsakaitan shekaru su ne masu kwana 3, kwana 7, 10, har ya kai dai kwana 40, wallahu alam. Shi ne su ko wata 2 ba su yi a duniya. Subhanahu wa ta'ala ya yi mata wahayi, wahayil ilham, an takhidi madha min aljibali buyuta, cewa ke ƙudan zuma ke riƙi abinda Allah ya yi miki ilhami kan shi, wahayul ilham, ke riƙi min aljibal, na abin da ya shafi duwatsu, kenan kogo wanda zuma ka iya shiga ciki ta yi saƙa, kogon dutse kenan. Wa mina shajari, ko haka nan kuma daga itace, kogon tsamiya, kogon kuka, ko dai kogo na wata itaciya, su shiga ciki Su yi saƙa domin samar muku da zaƙi wanda za ku sha ku yi amfani da shi daban-daban. Wa mimma ya arishun, da kuma abin da ku da kanku kuke saƙa shi. Ya ce ya arishun saboda asalin shi al'arsh, gado, domin masu burtumin zuma saƙa shi suke yi a ƙasa. In suka saƙa shi, su ɗan yi shi gewayayye, su yi shi da ɗan bindi a can nan kuma da baki, wanda in ta zo ta shiga za ta yi surviving, ta duba, observing, sai ta shiga ta duba. Tana da ma'aikata dama waɗanda suke duban wurin zamanta. Su za su fara zuwa su shiga ciki su diba shin wurin yana da rame da zaƙin zai tarara koko ya ɗinku sosai, sai su shiga. Shigar da za su yi a cikin wannan dutse, kogon dutse ko kuma kogon itaciya ko kuma burtumin zuma wanda ake ɗora shi can sama resan ice, ta hanga ta zo, ba haka dai kawai za ta shiga ba. Tana da CIDs waɗanda za su je su dubi yanayin wurin. Tana da likitoci kuma waɗanda su za su zo su dubi lahiyar wurin ta hanyar da sarauniyarsu na iya shiga ciki ta yi surviving. Baya ga haka, sannan su koma su kai report. Sannan in ta samu nasara ta zo,